Babbar kotu a Isra'ila ta kori ƙarar da aka shigar gabanta da ke ƙalubalantar yarjejeniyar da Isra'ila da Hamas suka ƙulla ta tsagaita wuta ta kwana 4 da za ta fara aiki gobe Alhamis. Kotun ta ce yarjejeniyar ta siyasa da diflomasiyya ce. 'Yan uwan waɗanda Hamas ta kashe ne a harin da ta kai watan da ya gabata suka shigar da ƙarar, inda suka ce sakin fursunonin Falasɗinawan zai iya janyo ƙaruwar kai hare-hare nan gaba.
We've identified 34 hostages under 18, the youngest a baby boy.
Wakiliyar BBC ta ce mun iya gano waɗanda aka yi garkuwa da su 34 waɗanda matasa ne 'yan ƙasa da shekara 18, cikinsu har da yaro ɗan ƙasa da shekara 1 da haihuwa. Sojojin Isra'ila sun ce sun daƙile wani harin makami mai linzami da aka harbo a gabashin birnin Eilat. Sanarwar da sojojin suka fitar ta ce ɗaya daga cikin jiragen yaƙin su ne ya kakkaɓo makamin. Rahotanni daga kafafen yada labaran yankin na cewa 'yan Hutu ne daga Yemen suka harba makamin. 'Yan Hutu masu samun goyon bayan Iran na kai jerin hare-haren jirage marasa matuƙa a Isra'ila tun bayan ɓarkewar rikicin Gaza da Isra'ila. Ma'aikatar lafiyar Falastinu ta ce sojojin Isra'ila sun harbe mutum shida a yayin wani rikici da ya barke a kusa da sansanin 'yan gudun hijira a gaɓar yamma da kogin Jordan. Ƙungiyar agajin Falastinawa ta Red Crescent ta ce sojojin sun mamaye sansanin 'yan gudun hijirar da ke arewacin birnin Tulkarem. Sai dai sojojin Isra'ila ba su mayar da martani kan wannan batu ba. Ma'aikatar lafiyar Falastinawa ta ce Falastinawa sama da 200 ne sojojin Isra'ila da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka kashe. To, kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya ya sauko da kashi 4% bayan da ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur suka ɗage taron da suka tsara yi ƙarshen wannan makon. Kafin sanarwar ɗaga taron, yawancin masu sharhi sun yi tunanin Saudiyya za ta rage yawan gangar man da take fitarwa duk rana domin taimakawa wajen tsayar da farashin man yadda yake. Sai dai jinkirta taron ya kawo kokwanto kan batun. An mayar da taron na OPEC da ƙasar Rasha da sauran ƙasashe zuwa 29 ga wannan watan. Al'ummar da ke ci gaba da tserewa yaƙin Sudan na ƙara ba da shaidun da ke ƙara tabbatar da cewa dakarun RSF da mayaƙan Larabawa na aikata kashe-kashen ƙabilanci da cin zarafin jima'i. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya tattauna da gwamman waɗanda suka tserewa rikicin daga El Geneina na yankin Darfur zuwa Chadi.
Dozens of survivors of attacks around the city of El Geneina described seeing non-Arab
Wakilin BBC ya ce gwamman waɗanda suka tsirar sun bayyana cewa sun ga ana ɗaurewa tare da harbe maza 'yan ƙabilun Masalit da ba Larabawa ba. Akwai kuma rahotannin da ke nuna ana cin zarafin matan sauran ƙabilun da ba na Larabawar ba. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
An gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni, inda Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare ta sama kan sansanonin Hamas a zirin Gaza gabanin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwana 4. Hakan na zuwa ne yayin da wata babbar kotu a Isra'ila ta kori karar da aka shigar da ke kalubalantar yarjejeniyar da Isra'ilan da Hamas suka kulla ta tsagaita wuta na kwana 4 da za ta fara aiki gobe Alhamis. A ƙarƙashin yarjejeniyar za a sako 'yan Isra'ila 50, yayin da ita kuma za ta sako fursunonin Falasɗinawa sama da 100. Ga Bilkisu Babangida da ƙarin bayani.
Tsagaita wutar kwanaki 4 tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas za ta fara da misalin ƙarfe 10 na safiyar Alhamis. Ƙungiyar Hamas ɗin dai ta ce har yanzu Isra'ila bata ce komai ba game da lokacin da tsagaita wutar za ta fara. Amma ministan harkokin wajen ƙasar Eli Cohen ya bayyana cewa yana tsammanin karɓar sahun farko na fursunonin yaƙin a ranar Alhamis. Daga Isra'ila har ƙungiyar ta Hamas dai babu wanda ya bayar da jerin sunayen a hukumance na waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza. Mahukuntan Isra'ila sun sanarwa da wasu dangin waɗanda ake riƙe da su ɗin, a yayin da sauran da suka yi amanna aminai ko danginsu na cikin waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin ba a sanar musu a hukumance ba. BBC ta gano fiye da 200 na waɗanda ƙungiyar Hamas ta kwashe ta kuma yi garkuwa da su a ranar 7 ga watan Oktoba ta hanyar yin nazari akan kafofin yaɗa labarai masu alaƙa da ƙungiyar ta Hamas da wallafe-wallafen iyalansu da suka yi a shafukan sada zumunta da kuma rahotannin kafafen yaɗa labaran ƙasashen waje da kuma hanyar yin magana kai tsaye da danginsu. 39 daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin dai daga shekaru 18 ko ƙasa da haka ne. An yi amanna wani ƙaramin yaro mai ƙasa da shekara 1 shine mai mafi ƙanƙantar shekaru a cikinsu. Akwai.
Akwai kuma sunayen mata 56 da ake riƙe da su daga shekaru 19 zuwa sama. Mai mafi yawan shekaru ita ce wata dattijuwa mai shekaru 85 da ake kira Yafa Adar. Ana dai sa ran wannan yarjejeniya da aka cimma tsakanin Isra'ila da Hamas za ta haifar da sakin mata 50 da ƙananan yaran da ake riƙe da su a Gaza. A madadin hakan kuma za a sako Falasɗinawa mata da ƙananan yara 150 da ake tsare da su a gidan yarin Isra'ila. A tsagaita wutar kwanaki hudun an kuma amince da shiga da kayan agaji cikin Gaza. A safiyar Laraba ne dai Isra'ila ta tabbatar da cewa ayyukan sojinta na ƙasa da na sama a Gaza za su ci gaba har zuwa lokacin fara kankamar tsagaita wutar. Gwamnatin Isra'ila ta tsaya kai da fata cewa wannan ba shine ƙarshen yaƙin ba, tare da jaddada aniyarta na kakkaɓe ƙungiyar Hamas ɗin gurungun. Isra'ila dai ta fara kai hari a Gaza ne bayan da mayaƙan Hamas suka ƙetara ta kan iyakarta a ranar 7 ga watan Oktoba tare da hallaka mutane 1,200 da kuma yin awon gaba da sauran 240 da ta yi garkuwa da su. Ma'aikatar lafiya da ƙungiyar Hamas ke tafiyarwa ta ce mutane fiye da 14,000 ne da suka hada da ƙananan yara 5,000 suka rasa rayukansu a lokacin har-haren Isra'ilar.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. A Najeriya, jam'iyyar NNPP ta ce kanta ya ɗaure game da kwafin hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da aka tura mata na shari'ar kujerar gwamnan jihar Kano. A yayin wani taron manema labarai da ta gabatar a Abuja, jam'iyyar ta ce rahoton hukuncin da aka tura mata ya sha bamban da wanda kotun ta yanke a zaurenta. Ga ƙarin bayanin da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi wa abokin aiki na Muhammad Buhari Fagge.
Jam'iyya ta nuna rashin jin daɗin ta irin yadda aka samu saɓani a abin da aka karanta a kotu da kuma takardar da aka karɓo daga hannun kotu bayan an bi duk ƙa'idojin da ya kamata a bi, sai aka ga wancan hukuncin su na farko shine sun yadda da abu daban da wanda suka karanta a ciki. Da takardar ta tabbatar da cewa an tabbatarwa da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna ɗaya kenan, kuma an rusa wancan hukunce hukuncin da ƙaramar kotu ta yi. Na uku kuma har an ce a biya Abba wasu kuɗi, amma kuma sai aka karanta wani abu daban. To bayan an ta jiran a ba da sakamakon kotun har tsawon kwanaki ba a bayar ba, da jam'iyya da sauran 'yan ƙasa sun matsa, bayan an bi doka da ƙa'ida, kawai sai aka karɓo judgment ɗin, hukuncin, sai aka ga ya sha bamban da abin da suka zo suka karanta, abin da ya janyo wannan abin.
To kenan yanzu ku menene mataki na gaba?
To ai mataki sai dai shari'a, za a sake tafiya kotun ɗaukaka ƙara ta ƙarshe kenan, wadda daga ita kuma sai mutum ya ce Allah ya isa. Bayan haka an yi kira ga cibiyoyin dimokuraɗiyya na su sa ido su ga abin da ke faruwa, kuma ita hukumar ladabtarwa ta shari'a ɗin ta yi bincike ta ga me abin da ya faru har aka samu kai a irin wannan yanayin.
An yi maganar cewa a taron nan da kuka yi cewa Abba Kabir Yusuf ya yi rijista da wannan jam'iyya taku a ranar 27 ga watan Maris ɗin 2022, amma a gaban kotu kuma ɗaya daga cikin ƙalubalantar shi da ake cewa ba ma ɗan jam'iyya ba ne don ba shi da rijista lokacin da aka gama duk zaɓen fidda gwani. Menene matsayin ku?
To wannan ni abu ne mai wahala, kamar ni ga ya riga ni shiga da kusan kwana 40. Ni na shiga a Sumaila, na je na yi rijista ta mazaɓata a idon mutane, na sa hannu aka bani kati. A ce wanda zai tsaya takarar gwamna bayan a ce wai shi bai rijista ba, bayan sai an yi screening, an kafa kwamitin screening, sannan screening ya tantance shi, ba za a tantance ka ba sai ka nuna katinka. Ita kanta jam'iyya a INEC, hukumar zaɓe, sai ka haɗa da katinka da yake tabbatarwa da cewa kai ɗan jam'iyya ne kafin, kuma ta kafe a cikin ofisoshinta cewa wanda duk yake ja yake ganin ya je ya duba ya fito, babu wanda ya ce sai yanzu a zo a yi wannan maganar.
A gaban kotu ku wacce hujja kuka gabatar lokacin da aka yi muku kalubalantar nan?
To ani ma mamakin da muke yi din kenan. In ba dan mamakin ba da ba za a yi wannan ba, kuma za a ce za a tafi kotun daga ita sai Allah ya isa ba. So ni a matsayina, ba wai dan muna jam'iyya ɗaya da Abba Kabir Yusuf ba, a duk irin waɗannan abubuwan da suka faru babu wanda na yi shiru. Lokacin da gwamnatin Obasanjo da za a tsige gwamnan Ekiti Fayo Fayose, ban san shi ba, na tsaya tare da shi. Sanda za a yi wa Mimiko, shi kaɗai ne ba shi da ɗan majalisa a kusan 2006, na tsaya tare da shi. An yi abubuwa da dama, dukkaninsu ina ɗaukar mataki na dimokuraɗiyya domin ganin ba a cutar da al'umma ba. Haka yanzu ma ba zai zama bambanci ba. Ba wai maganar Abba Kabir Yusuf ake yi ko wata Kwankwasiya ko wata NNPP ba, maganar da ake yi adalci, domin gobe kar ka faɗa.
To ina kake ganin dimokuraɗiyyar mu za ta je da irin waɗannan matakai?
Muna cikin hatsari kawai, shi kenan.
Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, dan majalisar dattawan Najeriya.
To, har ila yau dai kan batun siyasar Kano, wata hatsaniya ce ta tashi bayan da magoya bayan jam'iyyar NNPP suka gudanar da abin da suka kira taron addu'o'i kan hukuncin kotu da ya soke zaɓen gwamna a jihar. Kawo yanzu dai kura ta lafa, sana kuma jami'an tsaro suna ci gaba da sintiri, musamman a muhimman wurare. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Nan ina daidai ofishin 'yan sanda mai lura da ababen hawa na MTD da ke kan hanyar titin Jami'ar Bayero a Kano. Kuma ina iya hangen motar 'yan sanda ɗauke da wasu mata a ciki da dama. Sannan kuma ga duwatsu a kan kwalta, alamar an yi jefe-jefe gabanin na isa wurin. Kuma ga alama an fesa tear gas dan idona yana yin zafi, kuma jama'a a can gefe wasu sun yi cirko-cirko, 'yan sanda kuma na kaiwa da komowa. Wasu magoya bayan jam'iyyar NNPP maza da mata sun shaida mun cewa sun dawo daga taron addu'o'i ne sai suka ga hayaƙi ya turnuƙe.
Kaga inda aka yi min da fuskata, tunda yancin mu muke nema.
Amma ana cewa kamar zanga-zanga kuka fito.
Wallahi al'azim ba zanga-zanga muka fito ba. Sallah da muka yi sallah muka fito muke hasbunallahu. Wallahi al'azim babu ba mai kibiya ko wani abu, babu mai komai a hannu. Wallahi al'azim, wallahi al'azim babu mai komai a ciki.
Na ga an cika wata bakar mota da wasu mata da yawa a ciki, su waye?
Kawai wanda muka yi sallah ne muka fito da su, kawai aka ta yan uwanmu ne suka tare, suka kama, suka tafi da su.
Su waye?
Yan sanda ne suka tafi da su.
Cikin tafiyar mu muke yi, kawai muna tafi muna hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kawai sai ga tuna an fara watso mana tear gas, an fara watso tear gas. Kafin ka ce me, wannan hayaki ya bibiye ko ina, mutane mata da yara da ƙananan yara ba ma ganin gaban mu.
Su waye?
Yan sanda ne.
Yanzu wani hali ake ciki?
An tattarwatsa kowa, an yi harbe harbe, an saka tear gas, an kora kowa.
Amma ku ai
An hana mu fito mu nemi yancin mu, an hana mu fito mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma ana cewa an hana zanga-zanga, ku kuma kuka fito.
Kamar ya an hana zanga-zanga ko taro? Ai zanga-zangar lumana muke yi. Babu wanda ya isa ya ce ya hana mu yin zanga-zangar lumana. Right din mu ne, ƙuri'an mu ce, mu muka je muka zaɓa, muka gaba muka kare. Me yasa wasu ƴan tsirarin mutane a Najeriya za su ƙwace mana hakkin mu?
Gaba kaɗan na ci karo da wannan matashin, shi ma yana ta kumfar baki.
Abin da ya faru shine mu mun taho muna hasbunallahu wa ni'mal wakili, muna yi, ba ma zagi, ba ma komai. Mun taho cikin lumana, ba hayaniya. Kawai yan sanda suka ringa banka mana tear gas, suna harbi, suna harbi, suka zo suka raunata wayansu daga cikin mu.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai babu wata sanarwa da rundunar 'yan sanda ta fitar game da wannan al'amari. Kuma duk ƙoƙarin da na yi don ji daga gare su hakan bai yiwu ba. A baya-bayan nan dai 'yan sandan sun fitar da sanarwa tare da gargaɗin kada wanda ya zanga-zanga a wani mataki na daƙile duk wata fitina da ka iya tasowa sanadiyyar sanar da sakamakon kotun ɗaukaka ƙara na zaɓen gwamnan jihar Kano. Tun bayan fitar da takardun hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar na zaɓen gwamnan ake ta samun mabambantan ra'ayoyi saboda yadda ake ta yaɗa cewa akwai kwan gaba kwan baya a cikin hukuncin. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nuna alhini game da rasuwar akalla mutane 17 a wani haɗarin mota da ya auku a ƙaramar hukumar Magama da ke jihar Niger. Hadarin dai ya ritsa da mutane 229 ne da ke cikin wata babbar motar tirela wadda ta faɗi da su, kuma da dama daga ciki sun yi rauni suna kuma jinya a asibitin Kwantagora. Jami'an kiyaye haɗura ta ƙasar sun yi zargin cewa motar ta yi haɗari ne sakamakon gudun da ya wuce ƙa'ida. To, yanzu ƙarfe 9 saura minti 15.